Yanzu za a yi mutum da shakikinsa. Ai jiya muka karanta mutum da uwa da uba da ba sa son juna akan siyasa.
Shekara 14 suna ok akan nan.
Eh, akan siyasa ko kuwa ba siyasa ba.
Mm.
Don wannan siyasan ka zo kana dawo da dan wanka, wani ka diga ka zaɓe shi ya ci, to shi da kai shi lahira.
Ba za a sake ma haɗuwa.
Waya ma baya ɗauka, sai ya canja waya.
Ai malam, wani ma bai san shi fuska da fuska.
Don mene zaka mutu a kanka kana da gima da dan wanka kan wannan siyasa? Akan me? Dan siyasa kana da ra'ayi ka zabi wanda kake so, darura ne, wanda kake masa kyakkyawan zato ya taimaka. Kuma manzo Allah ya fara sallallahu alaihi wasallam, in ka gayyaci, in ka zaɓe mutum domin baka abun duniya, in bai baka ba ka zaɓe shi ko ka zage shi, manzo Allah ya hana wannan masala. Ka zaɓe mutum cancantansa, ba wai ice da kai ko i baka aiki ba, babu. Domin ya cancanta ne, maraban ya ce ka yadda ka cancanta maka wani abu daban ne. To amma yanzu mutum zai iya adawa da babansa ma akan siyasa. Tun muna yara muke gan waɗannan abu.
Subhanallah.
Tun lokacin yanci, wanda suke a ƙungiyar da suka ce a karɓi yanci, wanda ba su karɓi sai su kashe juna ma bakake.
Mm.
Me amfanin sa? Duk wannan iblis ne ke kawo waɗannan akarin kallawa. Kiyayya Allah baya san kiyayya, siffa yan wuta ne, soyayya siffa yan aljanna ne. Ai ƙoƙari a daina kiyayya da adawa da mara ma'ana da hasada kuma ke jawo wannan. Malam Umar, yanzu ba za ka iya ma kanka komai ba shi abin da ya shirya. To yanzu Allah ya baka wani abu, ni ma roki Allah ya bani mana. Don me nake jin haushi ka Allah ya baka wani abu? Kuma ba lalle ba in Allah ya baka ilimi ko ya baka sarauta ko ya baka dukiya, bai na nuna cewa dan aljanna ba ne ka, bai fifita ka ba ne, jarabawa ne. Wala Allah kai da Allah bai baka ba, wannan ma jarabawa na Allah zai saka aljanna. Domin na jin haushi dan wanka. Wani dan mulki Allah ya bashi a nan duniya, amma lahira wuta za sa. Kuma wani Allah ya bashi bai bashi komai ba, ya yi wannan nasu ne, lahira su ne yan aljanna.
Mm. Allahu akbar.
To don me kake jin haushi dan wanka? Wannan dawan da ake yi fa sifar yan wuta ne fa. Ka ga mutum ma da ake gan kamar talibin ilimi ne ko me ya san abin da yake, ina dawo da dan wansa, in ka tambayi ba dalili. Don me Allah ya ma dan wansa haka? Saboda me?
Ɗaukaka ko ni'ima shi ba a mai ba.
Eh, wani a iskanci da kana maganganu, wani yana na aikinsa kana magana don ko magana kewa ne dan rayuwarsa kenan.
Ya ɗauka daga nan ya kai nan.
Duk irin wanda yana neman shi wani ba san shi ba, karatu a jin bai yi ba, dukiyar mu bashi da shi baina baina. To ina so a san shi, shirin ga gwada kan mutane a ce shi ne mutum kirki. Ita iskanci iri iri. In ya fara sa Allah da ya fi mana wallahi.
Amin, amin.
Cuta ne.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.